Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana da muke ciki ta ranar Lahadi. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku labarai kai tsaye da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. A dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yau ɗin nan, da kuma yadda za ka ji wasu ci gaba suna neman su faru a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da yadda kuma ake nema a kawo bayan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin zuwa ga wasu ƙasashen. Inda yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku rahotannin kai tsaye. Kamar yadda idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da irin abubuwan da suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a halin yanzu mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya jawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar bisa mulkin farar hular da ake gudanarwa a shekarun baya. Domin za mu iya cewa ci gaban da aka samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar a lokacin mulkin farar hula ba a samu ci gaban da aka samu yanzu ba. Domin a halin yanzu jajirtaccen shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya faranta wa 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Al'amura da dama suna faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin masu daɗi da marasa daɗi, kamar yadda 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar a kodayaushe suna yabawa shugaban ƙasar nasu, sai dai kuma wasu daga ciki suna bayyana cewa ya kamata a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum. A halin yanzu, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin nan ka saurara, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya Alhamis ne shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier General Tchiani Abdulrahman ya jagoranci zama na majalisar ministoci da ta gudana a fadarsa. Yayin wannan zama, muhimman kudurka ne aka zartar tare da gudanar da naɗe-naɗe a mukamai daban-daban a cikin ma'aikatu na gwamnati. Ciki an saurari sanarwoyi daga bakin wasu daga cikin ministocin da suka halarci wannan zaman. Zulha Gambo na ɗauke da fasarar zaman a cikin wannan rahoto.
A huskar ofishin ministan sufuri da gine-gine, taron ya yi na'am da ƙudurin doka na gina wasu hilayen jirage guda huɗu a kan hanyar bututun mai saboda kula da shi. A huskar ofishin ministan ruwa da tsafta da kariyar muhalli, taron ya yi na'am da ƙudurin doka na keɓe wani hili inda za a gina sabuwar matatar mai haɗi da kamfanin sarrafa sinadaran da ke cikin man. An keɓe wannan hili mai murabba'in eka 7.877 a yankin jihar Dosso. A huskar ofishin ministan ilimi mai zurfi da binciken kimiyya da fasaha, taron majalisar ministocin ya yi na'am da gyaran huska akan tsare-tsaren aikin ofishin ministan. A ƙudurin doka na biyu, taron ya zana wasu ƙa'idodi na yanka alawus da wasu hakkoki da ya kamata a ba malaman jami'a da sauran masu ba da ilimi a makarantun kimiyya, fasaha Da ma na raya al'adu a fannin ilimi mai zurfi. A huskar ofishin ministan sadarwa da post da arzikin wayoyin zamani, taron ya yi na'am da ƙudurin dokar ba da lasisin buɗe wata kafa ta tauraron ɗan adam mai sunan Starlink da za ta ƙarfafa layin yanar gizo da ake aiki da shi a nan Nijar. A huskar ma'aikatan ministan kasuwanci da masarrafu, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurori guda biyu. Ƙuduri na farko shine na ba da izini ga kamfanin Abar Salu da zai gina gidaje 1,000 na haya da sayarwa a yankin ƙaramar hukumar Libore na gundumar Kwalo, jihar Tilaberi. Ƙuduri na biyu shi kuma ya ba da izinin aiki ga kamfanin ƙarahuna gine-gine mai sunan Huahang Metal Group Sarli. A fuskar ofishin ministan makamashi, taron majalisar ministocin ya amince da ƙudurin doka na mallakar wasu hilaye da za a kakkafa fotuna na wutar lantarki daga karkarar Zabori ta jihar Dosso zuwa Malbaza ta jihar Tawa. Bayan haka, an naɗa wasu jami'an gwamnati a mukammai daban-daban. Daga nan kuma sai aka saurari sanarwoyi. An saurari sanarwa guda biyu na ministan matasa, raya al'adu da motsa jiki. Ta farko akan tsara gasar wasannin ɗan gurmu da aka fara a shekaran jiya 19 ga watan Nuwamba da muke ciki a jihar Tawa. Sanarwa ta biyu kan tsare-tsaren kwamɓalar kokowar gargajiya ta cin takobin ƙasa karo na 45 da za ta soma daga ranar 20 zuwa 29 ga watan Disamba mai zuwa a birnin Dosso mai taken zancen ƙasa Labusaninu. Sai kuma sanarwa haɗin gwiwa ta ministan sufuri da gine-gine da kuma ministan ayyukan agaji da tawahi ta gyaran da ambaliyar ruwan sama suka yi da kuma matakan da gwamnati ta ɗauka domin agajin jama'a da kuma tallafa musu tare da ban hannun abokan hulɗa. Sannan aka saurari sanarwar ministan arzikin kere-keren kayan hannu na gargajiya da yawon buɗe ido akan shirye-shiryen kasuwar baza kolin kaya da ɗiya mata ke sarrafawa ta Safem karo na 13 da za ta gudana daga ranar 29 ga wannan watan na Nuwamba da muke ciki zuwa 8 ga watan Disamba mai zuwa, inda za a samu halartar ƙasashen mambobin ƙawance na IAS da kuma wasu ƙasashe aminai. An kammala taron majalisar ministocin da sanarwoyi na kwangilar gwamnati da aka ba ofishin ministan cikin gida, inda za a sayi motocin aiki da za a ba ofishin magajin garin birnin Yamai. Sannan kwangilar ofishin ministan kiwon lahiya ta sayan magunguna da kayayyakin aikin likita da gyaran gidajen likita 211 na jihar Maradi da Zandar, da sayan magungunan zazzaɓin cizon sauro, da sayan motoci kat-kat 16, da gina wurin ƙone sharar likita guda 10 a jihar Maradi da Zandar, da kuma sayan sange da kayan aiki da magungunan kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Sannan sai kwangilar ofishin ministan raya birane ta zana sabuwar taswirar gyaran birnin Yamai da kewaye. A kwangilar ofishin ministan noma da kiwo, taron majalisar ministocin ya ba da odar sauƙaƙa hanyoyin samo iri don tallafa ma manoma. Kwangilar ofishin ministan ilimi ita kuma ta shahi sayan kayayyakin karatu da tura su a cikin jihohi da gundumomi domin rarraba ma 'yan makaranta da malamansu na firamare da sakandare. A ƙarshe, ministan makamashi ta yi sanarwa akan kwangilar gina ƙananan cibiyoyin wutar lantarki na karkara a garuruwa 47 na jihohin Agadez, Difa, Maraɗi, Tawa, Tilaberi da Zandar. Sannan ta yi bayani akan zaɓen ƙwararrun ofishin bincike da yin shawara wanda zai rakiyar kamfanin lantarki na ƙasa a cikin tsarinsa na Projet Haske mai aiki da kwantar shaf-shaf. Sannan ta kammala bayani akan sabbin hikimomin samar da wutar lantarki daga hasken rana da yadda za a sauƙaƙe hanyoyin yaɗa ta a birni da ƙauye. Da wannan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance. Duba da irin yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar suna bayyana cewa a halin yanzu ƙasarsu tana ɗaya daga cikin ƙasar da za a lissafa waɗanda suke samun ci gaba a halin yanzu. Kuma kamar yadda aka sani mai sauraro, ba don komai ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka take samun ci gaba ba face don ta samu shugaban ƙasa jajirtacce. Haka zalika kuma da wannan ƙungiyar ta AES, wanda a yanzu haka wannan ƙungiyar tana matuƙar taimakawa ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma sauran ƙasashen da suke cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, kamar ƙasar Mali da Burkina Faso.
Kamar yadda aka sani mai sauraro, ƙungiyar AES ɗin an kafa ta ne tun bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS sakamakon irin hargitsin da aka samu tsakanin shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu da kuma shugaban ƙasar Nijar da na Mali da na Burkina Faso. Hakan ne ya sa aka samu tsaiko a tsakanin shugabannin sakamakon yadda suke ganin cewa ƙungiyar ECOWAS tana juya su yadda ta ga dama, su kuma suka ga cewa ya kamata a ce sun daina juyuwa. Haka zalika kuma sun kafa kansu domin gudun kada wata rana a zo a ci mutuncin ƙasashensu a kan ƙungiyar. A halin yanzu mai sauraro, na san cewa kai ma idan kana ɗaya daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma Mali ko kuma Burkina Faso, na san cewa za ka iya tofa albarkacin bakinka a kan wannan ƙungiya da take faruwa a halin yanzu, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa wannan ƙungiya ita ce tushen riƙe ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Ƙungiyar ba ƙaramin taimaka musu take ba wajen gina tattalin arzikinsu da kuma gina abubuwan da yake faruwa a ƙasar, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu tana neman taimakon da ya kamata a ce ƙasashe da yawa sun taimaka mata, sakamakon yadda wasu ƙasashe da yawa suke ganin cewa burinsu shi ne su tozarta ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka ce a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Domin na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan labaran da ka saurara, duba da irin yadda mutane da yawa suke bayyana cewa ya kamata a ce mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun fito suna yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani. Mu dai a halin yanzu nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.